Abin tambaya shine, kafin a ce an tashe shi, wane ne ya tashe shi, kuma wane ne ya ba da umarnin a tashe shi? Sannan da aka tashe shi, su wane ne suke controlling ɗinsa? A yadda muka san drone yake aiki shine akwai scanner a jikinsa, akwai kyamara a jikinsa. Kyamarar nan tana kallon ƙasa kai tsaye, kuma tana zazzagawa gefe-gefe 360 degree. Saboda haka duk abin da ta gani takan yi scanning ɗin wannan gurin, kuma tana da night vision. Idan ma aka ce da dare ne, duk duhun dare kyamaranta yana gani ba tare da wai sai ta haska ba, a'a, za ta gan shi kamar da rana. Saboda haka shi kuma wannan da yake cikin situation room din yana kallo, wanda yake controlling din wannan jirgi kenan. Sannan kuma ba zai harbin ba har sai ya danna abin harbi kafin ya harbi, tun da shi ba kowa a cikinsa. Daga nan control room din ake controlling ɗinsa. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, sai ya yi scanning. Idan ya yi scanning, zai turo da hotunan yanayin mutanen da ya gani. Idan mutane da makamai ne, za ku gansu da makamai. Idan mutane da sanduna ne, za ku ga mutane ne da sanduna. Saboda haka za ka iya gane gashi nan wa'annan 'yan ta'adda ne, a'a, wa'annan ba 'yan ta'adda ba ne. Sunana Abdullahi Bakoji Adamu, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa shiyar Najeriya, wato International Human Rights Commission. To tabbas wannan al'amari mun samu labari, mun gan shi a rubuce, mun ji shi a sauti ta ɓangarori daban-daban, wadda a hakikanin gaskiya abin da muka lura da shi bayan bincike da muka fara yi, tun da ba zan ce mun yi cikakken bincike ba, domin har yanzu haka ana kan bincike. Akwai mutanenmu da suke jihar Kaduna, mun tura su, mun gaya musu yi mana bincike a wancan karamar hukuma ta Igabi, can ƙauyen na Tudun Biri, wadda wannan abun ta'addanci ya faru, wadda wannan lalle kam abu ne mai ban tsoro ga al'umman tarayyar Najeriya, wadda suna ta fama da ta'addanci na 'yan ta'adda daban-daban, kullum hankalinsu tashe, ba sa bacci da ido biyu a rufe. Sai kuma gashi ɓangaren da suke zaton kamar an kirkire su ne domin kare rayuwarsu da dukiyoyinsu, su ma ɗin ya zama musu wani abin tsoro, wanda kullum kana tsoro kar ko ɗan ta'adda ya kawo ma hari, ko kuma kar jami'in tsaro ya kawo ma hari da bayanin cewar a yi kuskure ya yi. Wannan gaskiya abu ne wanda dole tabbas an tashi tsaye da mu da ku 'yan jarida da al'umman ƙasa baki ɗaya, mun yaƙo wa al'umma haƙƙinta, an daina irin wannan ta'addanci na ganganci. Abin da ya sa na ce ta'addanci na ganganci shine wannan abu ya faru a gurare daban-daban a lokuta daban-daban, wadda idan ba a manta ba ya faru a Maiduguri, ya faru a jihar Nasarawa, ya faru a jihar Katsina tarayyar Najeriya, wadda duka idan aka bincika aka bibiya sai ka kamar har ila yau ɗin nan da muke magana ba mu ji wani mataki ita hukumar soji ta tarayyar Najeriya ta ɗauka game da wannan al'amari ba. Sannan ba mu ji wani mataki ita gwamnatin Najeriya gabaki ɗayanta ta ɗauka akan wannan al'amari ba. Abu ne wato wadda gaskiya yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa marasa daɗi, kuma ka ji shiru, abun ya wuce kawai shikenan, an bar iyaye da 'yan uwa da 'ya'ya da abokan arziki cikin jimami da kuma takaicin rashin 'yan uwansu ko kuma jikkata musu 'yan uwansu da aka yi. Saboda idan muka duba kamar batun shi harka ta drone, drone ɗin nan shi ba mutum ba ne, controlling ɗinsa ake yi daga wani waje. Idan aka tashe shi, wai shin ma abin tambaya shi ne, kafin a ce an tashe shi, wane ne ya tashe shi, kuma wane ne ya ba da umarnin a tashe shi? Dole sai an yi wannan binciken, an tabbatar waye ya tashe wannan jirgi marasa matuƙi na yaƙi, sannan kuma wane ne ya ba da izinin a tashi wannan jirgi na yaƙi, sannan da aka tashe shi, su wane ne suke controlling ɗinsa? A yadda muka san drone yake aiki shi akwai scanner a jikinsa, akwai kyamara a jikinsa.
Kyamarar nan tana kallon ƙasa kai tsaye kuma tana zazzagawa gefe-gefe 360 degree. Saboda haka duk abin da ta gani takan yi scanning din wannan gurin, kuma tana da night vision. Idan ma aka ce da dare ne ba ta iya gane abu, a'a, to tana da night vision. Duk duhun dare ita tana ganin haske, kyamaranta yana gani ba tare da wai sai ta haska ba, a'a, tana amfani ne da night vision, wato na kallon dare wanda za ta gan shi kamar da rana. Saboda haka idan ta kalla, shi kuma wannan da yake cikin situation room din yana kallo, yana ga screen a gabansa wanda yake controlling din wannan jirgi kenan, kaiwansa da komowansa, kwanarsa da yadda zai harbin, da zai da sama, da zai ƙasa, duk shi yana kallon sa ta cikin wannan screen din. Sannan kuma ba zai harbin ba har sai ya danna abin harbi kafin ya harbi, tun da shi ba kowa a cikinsa. Daga nan control room din ake controlling ɗinsa, ake jujjuya shi yadda aka ga dama. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, sai ya yi scanning. Idan ya yi scanning, zai turo da hotunan yanayin mutanen da ya gani. Idan mutane da makamai ne, za ku gansu da makamai. Idan mutane da sanduna ne, za ku ga mutane ne da sanduna. Saboda haka za ka iya gane gashi nan wa'annan eh 'yan ta'adda ne, a'a, wa'annan ba 'yan ta'adda ba ne. Ta yaya za a gane cewar ba 'yan ta'adda ba ne? Shine za a gansu babu makamai. Sannan kuma asali ma wai menene asalin dalili da yasa aka kirkiro wannan jirgi maras matuki na yaƙi? An kirkiro shi ne domin abubuwa biyu zuwa uku. Na ɗaya shine misali gurin da yake da mugun haɗari yadda jirgi mai matuƙa ba za su iya zuwa gurin ba saboda tsoron za a iya sa bindiga mai harbo jirage, wato kamar blow pipe misali, ko kuma wani anti-aircraft, abubuwan da suke harbo jirage dai, makamai za a iya sa su a harbo shi. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilin da ya sa ake aika drone, saboda shi babu matuki. Kaga kenan ko da an harbo shi misali, ba za a rasa rayuka na su direbobin jirgi din ba. Saboda haka idan har misali mun tabbatar da cewar wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake amfani da drone, shin wannan gurin wane ne ma ya kawo rahoto? Sai an yi bincike a kai. Wane ne ya kawo rahoton cewar wannan gurin akwai 'yan ta'adda waɗanda kuma ta'addanci suke yi, kuma an gansu da makamai, an gansu da kaza da kaza, kafin har aka tashi wannan jirgin? Bayan wancan bincike da na ce a yi cewar a san wane ne wanda yake controlling din wannan jirgi, shin bai aiko masa da hotunan wannan gurin ba ne? Bai aiko masa da hotunan taron da ake a gurin ba? Bai aiko masa da wani labari ba? Wannan abubuwa ne masu tarin yawa wanda ya kamata a ce lalle an yi bincike a kansu, binciken kwakwaf. Kuma idan aka yi binciken nan, kafin ma aka yi batun gama bincike, to lalle a tabbatar da cewar an biya su diya na wa'annan wa'anda suka rasa rayukansu, wanda daga 85 yanzu a wannan lokaci muna jin labarin cewar adadin ma mutanen da suka mutu sun wuce mutane 100, banda waɗanda suka ji ciwo suke kwance a asibitocinsu da gidajensu da sauransu. Saboda haka lalle dole ne sai gwamnatin tarayya ta yi wani abu akan wannan al'amari, wanda in ba haka ba gaskiya dole ne za mu tashi tsaye, za mu bibiya da dukkanin abin da muke tunanin za mu iya, za mu bibi wannan al'amari har sai mun kai ga gaci. Kuma lalle ba za mu haƙura ba sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi na cewar mu ga an biya diya da kuma haƙƙoƙin masu haƙƙi a cikin wannan al'amari, domin ya zama tokaciya ga na gaba. Saboda duk al'amarin da aka ce ba a ɗaukan mataki a kai, to haka abin nan zai ta maimaita kansa, ko ta dalilin siyasa ce, ko ta dalilin wani abu ne na adawa ko ta'addanci, to ko ma ta wace hanya ne, lalle muna roƙo muna kuma kira da lalle sai an dakatar da irin waɗannan abubuwa na ta'addanci a cikin tarayyar Najeriya, saboda mu zauna lafiya. Domin rashin adalci da ire-iren waɗannan abubuwan su suke ƙara ta'azzara mutane, kuma su ke kawo rashin zaman lafiya a tarayyar Najeriya, ko in ce ma a duniya baki ɗaya.